Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani na cewa tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Wannan sura mai albarka Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe ta da albarkatunsa sun yawaita. Wane ne? Shine Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wato wanda shine ke da iko akan komai. Allah mai kaddarawa ne, shi ya kaddara komai ke faruwa. A gaba sai Allah subhanahu wata'ala ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, dan ya jarrabe ku ya ga wane ne a cikin ku zai fi kyakkyawan aiki. Lalle yana da kyau yan uwa su sani, ita mutuwa a duk lokacin da aka yi ta, wato abu ne wanda ya kamata kai tunani kan me na aikata jiya, me na aikata yau, me na aikata shekaran jiya. Nan gaba in Allah subhanahu wata'ala ya tashe ni gobe dare da lafiya da jibi kuma me zan aikata. Saboda haka ita mutuwa izina ce, mutuwa wa'azi ne. Dukkanin mutumin da mutuwa ba ta yi masa wa'azi ba, to har abada babu ayar Alkur'ani ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda zai yi masa wa'azi. Lalle kamar yadda muka sani, a yau wannan rana ta Lahadi, wanda muna 13 ga wannan wata na Almuharram, rana ce wadda muka tashi ko in ce muka wuni da jin labari wanda yake ba mai daɗi ba a kunnuwanmu na mutuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda duka har yanzu lissafi a ƙididdiga wato yana ƙasa da shekara 2.5 daga sauka daga kan kujerar shugabancin wannan ƙasa Najeriya. Na farko abin da zan miƙa kai tsaye, ko in ce zan yi magana akai kai tsaye, shine abin da ya shafi ta'aziyya ga iyalansa, ga 'yan uwa, ga dangi ga baki ɗaya, ga kuma al'ummar musulmi na wannan ƙasa, ga al'ummar musulmi na arewacin Najeriya duka. Domin wannan rashi ne na mu duka, domin rashi ne wanda wato ko da yaushe idan aka ce yau ga wani babba ya rasu, wato wani lokacin al'umma ba sa gane amfanin wannan babban ko da ya musu ba daidai ba lokacin da yake raye, sai bayan an ce baya nan. To kai tsaye ba zan cika mutane da dogon bayani ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadithi ingantacce wato ya faɗa mana babban abin da mamaci yake buƙata shine addu'a a lokacin da ya kwanta dama ya rasu. To lallai da wannan muke bin umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam, muke miƙa ta'aziyyar mu da fatan Allah subhanahu wata'ala ya ji kan Muhammadu Buhari, ya gafarta masa, ya kyautata makwancinsa, ya sanya nan ko in ce can tafunan. Abunda zan faɗa a karo na biyu ko na uku a dangane da mutuwar shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine, na ga ɗan uwa malami, ko in ce matashin malami daga cikin matasan malamai, Malam Abu Unaisa, wanda ya kafa sanarwar cewa dan Allah yana roƙa wa Buhari cewa dukkanin musulmi su yafe masa dangane da abun da duk wanda yau ba daidai ba ya yafe masa. To ko shakka babu ni ba zan roƙi kowa in ce yafe wa Buhari ba, amma Allah saka wa Malam Imam da alkhairi wanda yayi wancan roƙo. Amma ni ba wanda zan roƙa, sai dai abin da zan yi kira ga mutane shine mutane su sani a duk lokacin da mutum ɗan uwanka musulmi sai ya rasu, sai ka nema masa gafara, wannan ibada kai, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da haka cewa ku nema wa ɗan uwanku gafara. Abu na gaba, idan ka nema wa mutum gafara kuma ka yafe masa dangane da abun da ya maka na ba daidai ba, wanda dan kar na manta ni tsakanina da shugaban ƙasa ko tsohon shugaban ƙasa Buhari, in akwai wani abu wanda ya mun ni ba kai da kake saurare na ba, ni na yafe. Domin ita yafiya a koda yaushe mutane yana da kyau su gane tana da wani abu guda ɗaya. Allah subhanahu wata'ala cikin Alkur'ani aya sukutum guda ya saukar kan masu yafiya, kuma Allah subhanahu wata'ala ya faɗi inda zai kai masu yafiya ranar gobe kiyama. Allah subhanahu wata'ala cikin Alkur'ani ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum Wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Allah subhanahu wataala da ya ce ku yi rige rige wajen neman aljanna wadda take aljannan nan gurin Ubangijinku, daga Ubangijinku shine zai baku. Wa jannatin arduha as-samawati wal ard, aljanna ce wadda tafi faɗin sama da ƙasa. Allah ya ce uiddat lil muttaqina, an tanade ta saboda masu tsoron Allah. Alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i, su ne waɗanda suke ciyarwa a lokacin da suke cikin tsanani, a lokacin da suke cikin walwala. Fis sarra'i wad dharra'i wal kazimin al gaiza, sannan kuma suke gintse fushi, wato a lokacin da aka yi musu ba daidai ba, aka yi musu abin da ya kamata su yi fushi, ba za su yi fushi ba. Wal kazimin al gaiza, sai Allah ya ce wal afina anin nas, sai Allah ya ce kuma ga masu yafiya ga mutane. Wallahu yuhibbul muhsinina, Allah subhanahu wataala yana son waɗanda suke kyautatawa. Ashe yafiya na cikin kyautatawa. Idan mutum ya maka ba daidai ba, duk girman yadda ya kai ga ya saba maka, sai ka ce ka yafe. To ko shakka babu, rana gobe kiyama Allah subhanahu wataala shine zai biya ka cikin taskarsa ta alkhairi. To ko shakka babu, ni na san da ka tafi kana bin layi rana gobe kiyama tsakaninka da wanda ya zalunce ka, ina jin ai gwara ka yafe masa, ba kai ba bin layi, Allah ya biya ka cikin taskarsa, kamar inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce duk wanda ya yafe wa wani dangane da zaluncin da wani ya maka, sai ka yafe masa dan Allah, to ko shakka babu, ranar gobe kiyama Allah subhanahu wataala zai ce ina masu yafiya? Sai masu yafiya su ce ga mu ya Allah. Sai Allah ya ce to abinda aka zalunce ku a gidan duniya kuka yafe, sai Allah ya ce ni cikin taskata na biya ku saboda ku din kun kasance masu yafewa bayina. To yana da kyau ka shiga cikin waɗanda a duk lokacin da mutum ya maka ba daidai ba, musamman sai aka waye gari ya mutu, yana da kyau a ce ka shiga cikin jerin waɗanda suke masu yafiya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama, ku duba shugaban munafukai Ibnu Ubay Ibnu Salul, wanda ya cutar da Annabi, ya cutar da musulunci, amma sanda ya mutu Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya zo danye masa sallah. Kaga ko in Annabi bai yafe masa ba, babu yanda za ya zo ya masa sallah. Sai da Allah subhanahu wataala ya hana Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan Annabi ya hannu daga yi wa wannan bawan Allah sallah. Amma shi Annabi zuciyarsa fara ce tas, baya neman ya kes da wani rana gobe kiyama a tsaye da su shi da shi. Kai ma ka zama haka, ka zama mai yafiya irin ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan abu na gaba, lalle kamar inda na sha faɗa, duk sanda aka yi wata babbar mutuwa wadda ta shafi irin waɗannan, musulmi ne ya mutu ko ba musulmi ba, ina faɗa ina maimaitawa, zagi kan mamaci haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wala tasubbul amwat, kada ku dinga zagin matattu, domin ba daidai ba ne ba faɗan maganganu na zagi, kalaman zagi kan wanda ya mutu. Wannan ko akan wanda ba musulmi ba haramun ne, ballantana akan wanda ya mutu. Sannan abu na gaba, lallai wannan mutuwar izina ce ga talakawa. Yau tsohon shugaban ƙasar da ke mulkarku ya tafi ya bar ku, saura ku ku je ku same shi. Yanda ya tafi za ku je. Haka duk wanda yake takama da kuɗi da duk abin da yake ji da shi, in dai na dukiya ne, to wanda ya girmi kuɗi, wato tsohon shugaban ƙasa, domin duk wanda ya taɓa yin shugabancin ƙasa ya girmi dukiya. To yau Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ransa. Ina masu mulkin yau waɗanda suke yin daidai cikinsu ko kuma azzaluman cikinsu? To wanda ya ba ku kujerar kuka gada yau an kuka gaje ta, yau an waye gari shi ma Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke shi, kamar Allah subhanahu wata'ala yana ƙwanƙwasa muku ƙofa, yana cewa saura ku. Sannan kai wanda muke ta kiranka da ka yafe, ko kuma in ce wanda ya yafe din, wato kar waɗanda suke azzalumai cikin masu zaluntar mutane su yi tsammanin cewa bara mu yi zalunci mu kwashi kuɗin jama'a, ai in mun mutu yafe mana ake. To bara ku ji yadda dawar garin take. Idan ka zalunci mutane suka ce sun yafe, domin ni duk irin zaluncin da kai mun, in Allah yadda in dai ka mutu ni kuma sai na yafe. To amma bari ka ji matsalar da zaka shiga ciki. Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisi ingantacce ya faɗa mana wani hadisi mai tada hankali. Cikin hadisansa ingantattu akwai wani hadisi mai tada hankali wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ranar gobe kiyama akwai wasu tambayoyi da Allah subhanahu wataala zai wa ɗan adam shi da shi ba tare da tafinta ba, gaira tarjuman, ba tafinta. Wannan tambayoyin a cikin su akwai guda ɗaya mai tada hankali, shine mutum sai ya faɗi inda ya samu dukiyarsa daga ran da ya fara neman kuɗi, daga kan silai ko kwabo har zuwa biliyan kaza da ya tara. In hanyar halas ka bi ka tara, to kuma akwai tambaya ta biyu, shine ya ka bi ka kashe. Idan kana ganin ka zalunci al'umma, ka tara dukiya ta hanyar handuma da babakere, wataƙila sun ce duka sun haɗa baki suka ce sun yafe maka, to Allah subhanahu wata'ala kuma zai tambaye ka wannan tarin dukiyar wani hanya ka bi ka kashe. Sannan ba a nan gizo yake sakar ba. Kuma abu na biyu, ƴaƴan da zaka bar wa dukiya din a matsayin su na magada, Idan aka ci rashin sa'a ga ta dukiyar haramun, kuma sannan suka zo suna aikata baɗala, suna aikata aikin masha'a, wallahi ka tabbata kana cikin kabari wannan dukiyar da ka tara musu, kar kai tsammanin ka sha, kar kai tsammanin ka kai labari. Saboda haka duk mutumin da zai tara dukiya da kuɗin haram da kuɗin cuta, ya mutu ya bar 'ya'yansa da gado, wallahi ko da wai kar kai tsammanin waɗannan kuɗin 'ya'yanka in ka mutu aikin alkhairi za su yi da su, wanda a ranar gobe kiyama ko kuma wanda a cikin kabari za ka samu sauƙi. Saboda haka ko shakka babu lallai yana da.